Mazala ya ce wa inna ruhal amin, a wata ruwaya ruhal qudus. Mazala ya ce kuma ku saurara ku ji, lalle mala'ika ruhi amintacce wanda yake kawo sako daga Allah, nafasa fi ru'i, ya kintsa min a cikin raina, annahu laysa min nafsin. Mazala ya ce babu wata rai ƙwaya ɗaya rak da ta mutu, za ta faɗi ta mutu, hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya a duniya kamun ta mutu. A nan ma mazala ya koya maka ka yi haƙuri da abin da Allah maɗaukin sarki yake baka. Arzikinka ba zai taɓa zuwa hannun wani ba, ko da ya je temporary ne zai dawo. Allah ya bashi ne temporary ya riƙe maka kafin an jima ya zo ya siya abu a hannunka, naka ne kuɗin, amma sai ya ɗan yi kwarkwar, amma dai hannunka zai zo. Fattaqullah. Manzo Allah ya ce da ku kiyaye dokokin Allah. Wajimilu fi talab, ku kyautata wajen neman abincinku. Haram da kake gani mutane ke ci, dama yana cin abin da Allah zai baka. Gaggawa kai kamun Allah ya baka na halal ɗin ka karɓa ta hanyar haram. Shine tsarin Allah. Idan a yau Allah zai ban 100,000, sai na ci haramin 90,000, na samu 10 halal, inda na yi haƙuri ma dama a tsarin Allah yau zai ban 100, sai na gagara haƙurin na jira ya daren yayi, na saci 100 yanzu da safe. Tana cikin arzikin Allah zai ban. Shi yasa manzo Allah ya ce fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye wa ajmilu fi talab, ku kyautata wajen neman abincinku. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi. Manzo Allah ya ce kada jinkirin arziki ya kai ku zuwa ga ala an tatlubu bi ma'asillah, ku je ku nemi arzikin Ubangiji ta hanyar sabawa Allah. Fa innahu la yanalu ma inda Allah illa bi da'atihi. Dan ku sani ba a riskar, ba a samu abin da yake hannun Allah sai da da'arsa.